Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna yadda za ku yi claiming na DOGS. Kamar yadda aka sani, DOGS dai ɗaya ne daga cikin mining wanda kuma ake kyautata masa zato, kuma ake kyautata masa zai kasance ya fito an yi nasara insha Allahu a cikin irin mining ɗin da ake. Wanda alhamdulillah mutane da yawa sun yi shi, kasancewar mining ne mai sauƙi, sannan ko baya buƙatar wani sai ka zo kana ta kullum kana shiga kana yi. Kawai da ka shiga ka yi claiming, sai kuma daily task da suke bayarwa kamar yadda aka sani. To a shirye-shiryen da ake, kamar yadda suka faɗa, ranar 16 ga wata za su ba da dama a yi claiming. Saboda haka yanzu za mu nuna muku yadda za a shiga domin a yi claiming, kasancewar an kammala duk wani tsare-tsare nasa, sannan kuma za a yi listing ɗinsa a cikin exchanger na OKX da kuma Bybit. Wanda mu a 'yan Najeriya sai dai mu yi amfani da Bybit ɗin, kasancewar OKX za su tattara ina su ina su su bar Najeriya. Don haka duk wanda zai yi claim ɗin ya tabbatar ya yi da wato exchanger na Bybit ko kuma da wallet ɗinsa kamar irin su Tonkeeper haka ko Telegram wallet dai da sauransu. Da haka yanzu da farko za mu shiga mu nuna muku yadda za ku yi claim ɗin, kasancewar sun ba da dama a yi claim ɗin. Wato za ka iya claiming ɗinsa yanzu zuwa ranar da za a yi listing, sai kuma su tura maka shi zuwa cikin exchanger ka kamar dai yadda aka yi na Notcoin. Saboda haka yanzu da farko idan kuka shiga cikin DOGS ɗinku kamar yadda kuke gani, to daga nan sai ku danna wajen open ɗin nan ko kuma ku danna shi sai ya buɗe muku kamar yadda kuke gani. Bacin ya buɗe kamar yadda kuke gani, to za ku ga inda ya rubuta muku "deposit to exchangers". To nan wurin shine wajen yin claiming ɗin. Kuma ka tabbatar ka yi connecting wato da wallet ɗinka ta Tonkeeper, saboda ko da an samu matsala, exchanger taka ta baka matsala ba su tura ma can ba, to za su iya tura ma cikin wallet ɗinka. Amma ba ma fatan ma a samu matsala. Da haka yanzu idan ka tabbatar ya kawo ma nan kuma ya nuna maka wannan wajen, to sai ka shiga wannan wurin kamar haka. Bayan ka shiga wannan wurin, to hanyoyin exchanging ɗin ko in ce hanyoyin claiming ɗin guda biyu ne. Ko dai ka yi da exchanger ko kuma ka yi da Telegram wallet. Shi Telegram wallet shine za su baka dama ka yi amfani da Tonkeeper ka ko kuma wallet ɗinka ta Telegram. Amma abin da ya fi sauƙi, kamar yadda waɗanda suka yi Notcoin ma suka yi, ko in ce muka yi, mun yi da exchanger ne domin su tura ma shi direct a can. Ka ga da zarar an yi listing ka ga dama sai ka sayar da shi, ka yi P2P ko ka yi wani dai abin da sauransu. So da farko sai ka zaɓi exchanger, wato nan ka bar shi a nan kenan. Idan kana da exchanger kenan kamar Bybit haka, to za ka danna. Daga nan sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, zai kawo maka exchanger guda biyu kamar yadda kuke gani. Akwai OKX, akwai Bybit. To na gaya muku idan a Najeriya kake, ita wannan za su tattara su bar aiki a Najeriya. Kaga kenan ko da kai a wannan yayin da aka ce sun turo kan 20 ga watan ƙila sun bar Najeriya, kaga abin sai ya zama dai matsala. Saboda haka ka tabbatar ka yi da Bybit ɗin nan, to sai ka danna kanta kamar haka. Bybit kenan. Kada ka yi da wannan in dai a Najeriya kake, ka yi da Bybit ta fi sauƙi ma. So sai ka zaɓi nan. Bayan ka zaɓa sai ka danna send here nan. Sai ka danna, daga nan zai nuna ma haka. "Do you have an Bybit account?" Sai ka danna yes. Bayan ka danna yes, to za ga wajen da za ta kawo maka wajen da za ka shigar da wato Bybit UID da kuma DOGS deposit address, sai kuma memo ko in ce memo. To waɗannan abubuwa guda ukun su za mu je mu ɗauko a cikin Bybit ɗinmu. Da haka yanzu za mu fita daga nan mu shiga cikin Bybit domin nuna muku yadda za ku ɗauko, saboda abin sai ka tsaya ka lura da kyau, ka ɗauko su da kyau domin gudun kar a samu matsala. Duk inda aka samu kuskure a cikin wani abubuwan da ka ɗauko, to da zarar sun tashi tura ma token ɗinka na DOGS, to gaskiya ba za su tura ma ba. Saboda haka sai ka tsaya ka natsu domin ka tabbatar ka sa abin yadda ya kamata. Da haka yanzu za mu fito sai mu je exchanger mu na Bybit. Kowa sai ya je exchanger sa kamar yadda kuke gani. Bayan ka shigo cikin Bybit kamar haka, sai ka ɗan jira ta ɗan gama, wato ka buɗe cikinta kamar yadda kake gani. Bayan ka buɗe kamar yadda kuke gani, to da farko za mu fara ɗauko UID. Ya za ka ɗauko UID? Bayan ka buɗe cikin Bybit ɗinka kamar yadda kake ga, to sai ka danna wannan alamar ta nan, wannan icon ɗin na nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi, to zai buɗe maka nan. To ga UID ɗinka, wannan shine UID naka. Gashi nan UID, sai ka yi copy ɗinsa kamar haka. To bayan ka yi copy, yanzu sai mu dawo cikin wato Telegram ɗinmu, ɓangaren shi wajen DOGS ɗin kenan. To gashi wannan waje na farko za mu sa Bybit UID. To da mun kwafo Bybit UID ɗinmu sai mu paste ɗinsa. Kun ga mun sa UID a wajen. Yanzu sai Dogs deposit address. To address ɗinmu na DOGS kenan. Sai mu koma da kuma memo. To sai mu dawo da baya. Idan muka dawo sai mu yi baya a cikin Bybit ɗin. Sai mu zo nan da aka rubuta wato asset, sai mu danna shi kamar haka. Bacin mun danna kamar yadda kuke gani, to sai ka jira wato wannan wurin ya buɗe. Idan kun ga ya ɗan yi haka yana ɗan nauyi, to idan network ne haka babu yi sosai, amma idan da network shaf shaf.
Za ku ga ya buɗe. To zai buɗe mana, saboda haka za mu ɗan jira ya buɗe. To bayan ya buɗe, kamar yadda kuke gani, zai kawo muku nan. To sai ku shiga wannan ɓangaren deposit, gashi nan. Sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna, to zai kawo muku nan wurin, sai ku shiga deposit crypto, gashi wannan kenan, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna, to zai ɗan yi loading haka. To idan yayi loading, in ya gama zai buɗe. To kasancewar inda nake ne babu network sosai, shi yasa za ku ga abin yana ɗan yin nauyi. To amma dai in sha Allahu zai yi lafiya lau. Da haka za ka ɗan jira network ya ɗan kammala kamar haka. To bayan ya kammala, zai kama wasu coins ɗin da sauransu. To a ciki sai ka duba, ko kuma kai tsaye ma ka shiga wajen search, wato nan wurin, sai ka rubuta Dogs. Sunan coin ɗin kenan, shi token ɗin kenan, sai ka rubuta Dogs kamar haka. To na gaya muku dama akwai matsalar network, shi yasa bai fito ba. Saboda haka bari mu ɗan ƙara duba mu ga, domin idan network ɗan dawo normal, domin ya buɗe mana yanda ya kamata. Yauwa, to idan da network sosai kamar haka za ku ga ya buɗe. To ni kasancewa na yi searching Dogs a nan, kun ga ya fito. To ku da ba ku yi ba, ko in ce kai da wanda ba ka yi ba misali, to idan ba ka gan shi ba, kai tsaye sai ka zo wannan wurin kenan, wannan wajen box ɗin, sai ka rubuta Dogs kamar haka. Yauwa, Dogs. Sai ka rubuta Dogs. To kun ga ga Dogs ɗin ma a nan ya fito. To kawai sai ka taɓa kansa. Bayan ka taɓa kamar yadda kake gani, to nan ma sai ka ɗan jira ta ɗan gama wannan loading ɗin. Idan ta gama, to za ta kawo maka wannan wurin, gashi nan, sai ka danna Dogs ton ɗin nan, sai ka danna kansa kamar haka. To da ka danna, sai ka jira ta gama loading kamar yadda kuke gani. To da zarar ta gama, za ta nuna ma nan, sai ka danna OK ɗin nan. To yanzu ga Dog address ɗinka, sai ka danna shi nan wurin, sai ka yi copy ɗin address ɗin. Sai ka dawo cikin Telegram Dog ɗinka, sai ka shiga wannan wajen da aka rubuta Dog deposit address. To sai ka yi pasting a cikin wannan wurin kenan, sai ka yi pasting kamar haka. Ka yi paste ɗinsa. To sai memo ɗin nan. Shi kuma memo ɗin nan, yanda aka yi kwafo shi, wannan tags ɗin nan da kuka ga an rubuta tag, to shi ne a matsayin memo. A can za su rubuta memo, a nan kuma su rubuta tag. Wanda idan muka duba a nan, gashi nan sun ce "For successful transfer, please make sure the tag memo". Gashi nan tag memo. Kun ga kenan, dan a can ka ga an rubuta memo, nan kuma ka ga tag, sai ka yi tunanin da bambanci. A duka abu ɗaya ne. Saboda haka sai ka kula da su da kyau. Sai ka yi copy ɗinsa. Bayan ka yi copy ɗinsa, sai ka dawo nan wurin, sai ka sa memo ɗinka. Memo dai shine tag ɗin. Kamar yadda kuka ga na nuna muku a rubuce, to sai ka yi pasting ɗinsa kamar haka. To idan ka tabbatar ka sa komai daidai kamar yadda kuke gani, ka sa wato UID ɗinka, Bybit UID ɗinka, ka sa wato Dog deposit address ɗinka, duk ka sa, nan ma ka sa, to daga nan kawai sai ka danna send, wato nan wurin sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, za ta nuno ma haka, shin ka yi confirming wannan duka abubuwan da ka shiga daidai ne? Ka sa eh, yes, daidai ne, komai daidai ne. To kawai sai ka danna I confirm kamar haka. Daga nan za ta ɗan yi wannan loading ɗin. To daga nan za ta sa ma "Deposit in progress". Wato yanzu ka riga da ka yi. Da haka ranar 20 ga wata, gashi nan ga watan August, dama ranar da aka yi list ɗin kenan. Ranar 20 ga wata za su tura kowa. Da haka da ka yi haka, kawai sai dai ka jira zuwa ranar 20 ga wata in sha Allahu, in Allah ya kai mu, to za su tura maka kamar dai yadda aka yi na Notcoin, shi ma wannan haka tsarin sa yake. Saboda haka ka tabbatar ka yi wannan abin yanda ya kamata. Zuwa ranar 20 ga wata in sha Allahu za su tura maka shi cikin wato exchanger ka na Bybit. Daga nan kuma idan suka tura ma, shikenan, already dama ya shiga kasuwa. In sai dai za ka yi, in me za ka yi, duk yanda dai ka yi, to sun riga da sun tura. Kuma idan ka ga price da ya fito ya ma daidai, in sai dai za ka yi da sauransu dai, in sha Allah, in Allah ya kai mu lokacin, shi ma dai za mu nuna duka yanda za a yi in Allah ya yarda. To yanzu dai da ka yi wannan, shikenan, kawai za ka iya danna nan ka dawo ka ci gaba da tafiya. Shikenan, gashi nan wannan in sha Allahu za su tura maka shi zuwa cikin wato exchanger ka in sha Allah. To wannan dai shi ne. Saboda haka da fatan an fahimci yanda abin yake. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a.